Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina, kashi na 27. Yana isa gida ya shiga haɗa 'yan kayansa. Ya san irin wannan tafiyar tana buƙatar kuɗi sosai, don haka ya tattara duk wani abu nasa wanda ya san idan ya shiga da shi kasuwa zai yi daraja, ya fitar ya siyar. Ya haɗa 'yan kuɗinsa da na cikin account ɗinsa don kada ma Daddy ya shammace sa ya sa a yi freezing account ɗin nasa. Ya kulle a jikinsa. Hatta layin wayarsa sai da ya cire ya sanya wani saboda tsaro. Kafin magariba ya kammala duk wani shirye-shiryensa da tsare-tsaren yadda tafiyar tasu za ta kasance. Ya tsara zai fara da tafiya daga gidansu cikin dare. Ya samu wani wuri ko hotel mai tsaro ya kwana. Asubar fari zai ɗauki hanya. A lokacin da ya sauka garin na Katsina kuma zai samu hotel ya sauka, sannan ya soma bincike sannu a hankali. Zaune yake a farfajiyar gidan da yamma gaf magariba. Yana danne-danne a wayarsa can ƙasan ransa kuma yana cigaba da ƙissima yanda yake so komai ya tafi. Yana nan zaune motar mahaifin nasa ta shigo gidan. Bai cika dawowa wannan lokacin ba, shi yasa ma shi kansa ya ɗan yi mamaki. Amma sai ya ga wannan ma wata dama ya ba su ta yadda zai sammace sa da kyau. Tun kafin ya ƙarasa fakin ya isa gare sa. Shi ya buɗe masa ƙofa ya fito tare da karɓar jakar hannunsa. Fuskarsa babu yabo babu fallasa ya amsa gaisuwar tasa, sannan ya wuce yana bin sa a baya. Suna isa ƙofar da za ta sada ka da ɓangaren nasa ya tsaya tare da amsar jakar da ke hannun nasa ya ce, "Za ka iya tafiya." Ya rusuna kai ƙasa ya ce, "Ka yi haƙuri Daddy, ka yafe min abin da ya faru, ƙuruciya ce kawai take ɗawainiya da ni a lokacin. A yanzu kuwa na gane kurena, don Allah ka yafe min." Duk ya ɗan ji sanyi a ransa na jin tun ba a je ko ina ba yaron ya sauya, sai dai hakan bai sa ya sassauta fushin fuskarsa ba ya sake cewa, "Ka wuce na ce." Ya sake rusunawa. "I'm sorry Daddy, na tuba." Jim yayi sannan ya ce, "Mu je ciki." Falon farko ya zauna ya kuma bashi umarnin zama shi ma. Abubuwa marasa daɗi sun faru tsakanina da ƴan uwana wanda nake da yaƙinin idan na sanar da ku babu shakka ko mai kamar su ba za ku sake son gani ba. Wannan yasa ni yin nesa da su tsawon shekaru nake kuma jin tsanar a sake tayar min ko da labarin su ne. Shin yaya kake tunanin zan ji idan na ji yarona na cikina ya zo min da zancen da ka zo min da shi? Ya duƙa kai. Babu daɗi kam Daddy, ka yi haƙuri. Hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allah. Sai da ya shiru kaɗan sannan ya ce, "Shikenan ya wuce. Ina fatan dai ka kiyaye gaba." Insha Allah. Kana buƙatar wani abu ne? Eh Dad, idan zan samu. Ya ciro waya daga aljihunsa yana faɗin, "Ok, ka je za ka ji alert." Na gode sosai Daddy, Allah ya ƙara arziki. Ya wuce yana amsawa da amin. Shi kuma ya juya ya fita yana tsuntsu daga sama gasasshe. Ya yi babbar sa'a na tarar da Abi ya dawo jiya, don haka bayan gama gaisawa ya tanƙwashe ƙafafu ya shiga zano musu duk abin da yake faruwa. Su dukkansu shiru suka yi cikin rashin sanin abin cewa. Mami ce ta katse shirin tasu da cewa, "Alhaji, ko za ka kira Khalil ɗin sai mu ji ta bakinsa shi kuma." Bata rufe baki ba sai tare da knocking ya shigo a falon. Abi ne ya ba da izinin shigowa, su dukansu suka mayar da hankalinsu ga ƙofar don ganin mai shigowar. Sai da gaban Kamal ya yanke ras ya faɗi saboda wani irin ƙwarjinin da ya ga yayi masa, amma saboda ƙarfin hali sai ya faske kamar ma bai san da isowarsa ba. Ɗan halak, yanzu muke shirin kiranka. Wallahi ko Mami, wani abu ma ya tare ni a hanya tun ɗazu da na taho. Ya gaishe da iyayen nasa kamar yadda ya saba, ya ƙara yi ma Abi gajiyar tafiya duk da jiyan shi ya je airport da kansa ya taho da shi. Hannu ya miƙa ma Kamal ɗin da ya zauna a gefensa. Bai kawo komai ba na ganinsa da safiyar nan a gidansu don sun saba tsakaninsu, kuma shi Kamal ɗin yana da wannan ko Khalil bai gari yana yawan zuwa ya gaishe da iyayen nasa. Sannan shi a tunaninsa ya bar wancan maganar don shi tun a lokacin ya watsar da ita. Khalil, wai me yake faruwa tsakaninka da ɗan uwan naka? Ya ɗan sha jinin jikinsa kaɗan a karon farko, musamman da suka haɗa ido da shi ya ga ya kau da fuska. Magana nake yi kayi shiru kana zare ido. Ya aro jarumta ta ɗan wani lokaci ya fara. Sannan ya mayar da jawabi tiryan-tiryan kamar yadda Kamal ɗin ya faɗa, kamar kuma yadda ya faɗa musu tun da farko. Abi ya yi gyaran murya cikin kalamansa masu cike da dattijantaka ya ce, "Na ji duk bayananku, kamar kuma yadda na gaya maka Khalil, tun farko da ka zo min da zancen auren matar abokinka wanda kuma ya sake ta ne saboda ka aure ta, cewa hakan kuskure ne babba ba kuma daidai ba ne. Na sanar da kai shi saki Ubangiji ya halitta.
Shi ba domin wasa ko shirme ba. Hasali ma shi halal ne, amma shi da kansa Ubangiji bai son sa. Duk kuma lokacin da ɗaya daga cikinmu ya furta shi, al'arshinsa yana girgiza. Soyayya, aminci ko ƴan uwantaka ba hujja bace da zaka tursasa ma'aurata har ta kai ga saki domin ka aura. Yin hakan tamkar son zuciya da son kai ne. Haƙuri da kawar da kai shine mafita ga duk wani abu. A yanzu tun ba a je ko ina ba ka fara ganin illar abin da ka aikata. Ka tsinke farin cikin mutane da yawa saboda kai kaɗai. Ka zamo mai son kanka. Kamal, ya kira sunan Kamal ɗin yana maida ido da hankalinsa gare sa. Kamar yadda kai mana bayani, ka gane kurenka, ka yi nadamar abin da kai a baya, ka kuma ɗauki babban darasi a rayuwarka. To ina mai baka haƙuri a karo na biyu da ka bar zancen matarka da ke gidan Khalil. Ka ci gaba da addu'a da ambaton Ubangiji. Insha Allah ina da tabbacin zai yi maka sauyi da mafi alkhairi a gare ka. Abin da yasa kuma na ce maka haka shine mu da kai ba mu san abin da kuma zai faru ba idan ka matsa Khalil ya saki matarsa ta dawo gidanka. Wataƙil ma abun ya fi wannan na yanzu, tunda mun yadda a baya kuskure muka yi, to bai kamata ba kuma yanzu mu ce za mu gyara kuskure da kuskure. Ka yi haƙuri Kamal, ba wai za mu goyi bayan Khalil ba ne don yana namu. Kai da shi duk ɗaya ne a wurinmu. Kawai dai ba ma so mu sake shiga hurumin Ubangiji ta hanyar mayar da sakin aure hanyar maslaha ga rayuwarmu. Mami ta amshe zancen. Ka yi haƙuri don Allah, na sani duk wanda aka ce ma yi haƙuri an cutar da shi ne. Sai dai kada ka manta da Allah da kansa ya sanar da mu yana tare da mai haƙuri. Abi ya sake faɗi domin tausasa masa zuciya. Har sannan ya kasa cewa komai sai rufe idanuwa da ya a zuciyarsa yana fatan kukan da ke can ƙasan ransa ya fito fili ko ya samu sassauci. Khalil ne ya dafa kafaɗarsa, hakan ya sanya shi buɗe ido suka haɗa ido da shi. Ka yi haƙuri abokina, lalle haƙiƙa na yarda na kuma karɓe laifina. Ni mai son kaina ne da yawa. Ba ni kuma da adalci da har na shiga tsakaninka da farin cikinka. Na raba ku saboda nawa uzurin. A yau na gane na yi babban kuskure, don haka ma ga ni a gabanka ka yanke min duk wani hukunci da ka ga na cancanta. Amma don Allah ina roƙonka kada ka taɓa daraja da martabar Farida. Kar ka bari farin cikin da ya soma shigowa a rayuwarta ya suɓuce. Kar ka bari walwalarta ta gushe. Ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke shi ma ya ce, abokina, ni ma ka ganar da ni kurena. Ka ankarar da ni abubuwa da dama wanda a da ban fahimce su ba. Ka koyar da ni darussan da suka shafi rayuwa kala-kala. Ina son Farida fiye da yadda ka so ta ko kuma ma kake son ta. Bana kuma tunanin a duniyar nan akwai wata mace da zata kama ƙafarta ballantana ta taddo ta. Bana tunanin zan sake samun natsuwa da sukuni da wata mace idan har ba ita ba. Don haka nake roƙonka ka taimaka ka dawo min da matata. A shirye nake da na biya ka duk wani abu da kai. Shit ya katse sa yana ɗora yatsansa saman leɓɓansa. Duk wani abu da na yi maka, na yi maka shi ne domin Allah. Saboda haka duk rintsi ko wuya ka sani bana buƙatar godiyarka, ballantana kuma ka dawo min da su. Saboda wani abu da ya shiga tsakaninmu, na san wanda na yi domin shi ya gani zai kuma bani lada. To na ji, amma don Allah ka tausaya min kamar yadda ka kasance mai tausayi na a baya da kyautata min, ina so a wannan karon ma ka tausasa min ka maido min da matata. Don Allah. Shikenan Kamal, insha Allah zan zauna na yi tunani a kai na kuma same ta. Idan har na fahimci za ta yi farin ciki da hakan, zan haƙura da nawa farin cikin, amma fa da sharaɗi. Sharaɗin shine idan har ta nuna min tana farin ciki da komawarta gare ka, zan sallama maka ita na kuma haƙura da ita har abada. Amma idan ta nuna min akasin haka, to kai kuma za ka yi haƙuri da ita, ka manta da ita har abada. Shin ka yadda? Ya yi jim yana jinjina abin a ransa. Farida za ta yarda da shi kuwa? Za ta tuna da soyayya game da ƙaunar da ya nuna mata a baya, ko kuwa duk a yanzu ta manta? Kai ina, har yanzu ina nan a zuciyarta, bata manta da ni ba. Kamar yadda ni ma nake dakon tata soyayyar har wa yau. Farin cikinta a koda yaushe shine farin cikina, saboda haka na shirya sadaukar da nata akan nawa, don haka na yarda. Sanyin jiki ya amsa da masha Allah, sai ka jira ni nan da kwana 2 zan neme ka. Ga iyayenmu nan ga Hajiya sai su zama alƙalanmu. A yi komai a gabansu. Ya kaɗa kai sannan ya juya ga Abi da dai bai tanka musu ba tun ɗazu yana dai sauraron su ya ce, kai haƙuri Abi, ba wai na ƙi jin maganar ka ba ne, kawai zuciyata ta ƙi bani goyon baya akan abin da nake so na tursasa ta.
Amma kamar yadda na yi alƙawari, zan haƙura na fita daga rayuwar Farida matuƙar ta sanar da ni ta fi samun farin ciki da kwanciyar hankali a gidan Khalil. Kai haƙuri, ya ƙarasa har da rissunar da kai. Na fahimce ka, Kamal. Ni ma kuma na yi na'am da wannan shawarar da kuka yanke tsakaninku. Fata na shine Allah Ubangiji ya zaɓa ma Farida mafi alkhairi a cikin ku. A taƙaice ya amsa da amin, sannan ya tashi ya fara fita. Sai da aka ɗauke dogon lokaci kan Khalil na ƙasa bai iya ɗagowa ba. Zuwa can ya miƙe ya soma laluben hanya shi ma da zai fice daga gidan. Dan sam idanuwansa sun rufe. Ƙuncin ɓacin rai damfare a ransa, ji yake kamar yayi ta tsala ihu ko ya samu sauƙi. Babu wanda ya iya ce masa komai ko ya dakatar da shi, musamman ganin yadda kalar idanuwan nasu ta canza zuwa ja. Sai dai addu'a da fatan alkhairi da suka bi shi da shi a cikin zukatansu. Alhamdulillah, kamar yadda na yi alƙawari zan kira ka na haɗa ka da Farida, sannan na tambaye ta tsakanina da kai waye take ganin za ta fi farin ciki rayuwa da shi. A ƙarƙashin hakan kuma ni da kai muka yi alƙawarin kan cewa duk wanda ta zaɓa cikin mu to ɗan uwansa zai yi haƙuri ya manta da ya taɓa rayuwa da ita. Gashi na cika, ga ta ga kuma iyayenmu domin su zama shaida a gare mu, ga kuma fili a nan. Duk wannan maganganun da yake jikinsa a matuƙar sanyaye yake, idanuwansa a ƙasa ya gaza haɗa ido da kowa na falon. Can ƙasan ransa zulumi ne danƙare a ciki don bai san abin da yake ranta ba. Shi kansa Kamal ɗin akwai wannan zulumin a ransa. Kawai ƙarfin hali da dakiya ne ya fi Khalil, shi yasa ma shi sam ba za ka hango hakan a fuskarsa a karon farko ba. Abi ne ya fara magana bayan ya kira sunanta. Farida, kiyi haƙuri, kiyi haƙuri. Abin da yasa na fara baki haƙuri saboda na san dole ne waɗannan rikitattun abubuwan da ke faruwa da rayuwarki su jefa ki cikin ƙunci. Dole ne ki ji babu daɗi a ranki. To ki sani wannan ita ce ƙaddararki wacce idan kika yi haƙuri da ita Allah zai saka maki da mafi kyawun sakamako. Wannan abu da za mu yi yanzu mu kanmu ba domin mun so ba, sai domin mu samu maslaha a tsakanin. Hakan kuma ba zai yiwu ba dole sai da haɗin kanki. Waɗannan mazajen guda biyu dukkaninsu kin san su, kin kuma san halin su, kin zauna tare da su. Damar ki ce yanzu, babu wanda zai arar maki baki har ya ci maki albasa, don ke ce zaki zauna da duk wanda kika zaɓa. Don haka kar ki ji kunya ko nauyi, kar ki yi ƙwaron baki, kar wani dalili ya hana ki faɗar abin da yake ranki. Duk wanda kika ce kina so a ciki ina da tabbacin ɗayan ba zai ƙullace ki a rai ba. Zai miki uzuri. Tsakaninki da Allah waye kike so a cikin su? Waye kika fi samun natsuwa a gidansa, Kamal ko Khalil? Wannan fa shine ƴar turƙe. Motsi mai ƙarfi kasa yi tayi ballantana ta ɗago ta kalle su ko ta furta abin da yake ranta. Mami ta ce, "'Yata, kar ki ce za ki halacci ko alfarma ga wani ko wata. Don Allah ki faɗi gaskiyarki, waye kike so a cikin su?" Ta zo ɗago da fuskar ta kenan Hajiya ta hana ta da sauri. Kul kika kalli wani daga cikinsu, just go to straight point, Khalil ko Kamal? Akan dole ta mayar da kan nata ƙasa tana mai danne kukan da ya ci ƙarfinta. Ke kawai take furtawa amma ta kasa ƙarasawa. A wannan lokacin hantar da ke liƙe a cikinsu babu abin da take sai rawa. Kowanne gumi ya jiƙe sa sharƙaf. Wa kike nufi? Bata sake yunƙurin ɗagowar ba, kanta na ƙasa tace, Kamal. Wata irin bugawa ƙirjin Khalil yayi da ƙarfi yana shirin faɗuwa ƙasa, sai da ya saka hannu ya dafe saitin zuciyarsa da ƙarfi yana matso ruwan da suka taru a idanuwansa suka shiga gangarowa. Idanuwanta yanzu ƙyam a kansa, ya mugun bata tausayi. Bata san lokacin da bakinta ya tsubuce ya ce, "Kai haƙuri don Allah Khalil. Na san ban kyauta maka ba, ban kuma yi halacci a gare ka ba. Amma wallahi ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne da har yanzu ta kasa mantawa da Kamal bayan duk abubuwan da suka faru tsakaninmu a baya. Hakan kuma ya samo asali ne sakamakon kasancewarsa mutum na farko da ya fahimtar da ni har na yadda ni ma mutum ce kamar kowa. Ina kuma da daraja da ƴanci. Shi ne mutum na farko da ya yarda ya amince na zama ma'adanar sirrinsa." Ya isa haka Farida, ya katse ta da ƙarfi yana rintse idanuwansa. Na fahimce ki na kuma yi miki uzuri, kamar kuma yadda na yi alƙawari na janye. Zan kuma manta da ke da rayuwar da na yi da ke har abada. Insha Allah zan cika. A ƙarshe ina miki fatan alkhairi da fatan Allah ya baku zaman lafiya ke da sabon mijinki. Sai ya yunƙura da ƙyar yana numfashi sama-sama zai bar ɗakin. Jannati kamar daga sama ya tsinka siririyar muryarta tana kiran sunan nasa da babu mai kiransa da shi sai ni.
Hakan ya sa shi buɗe ido da sauri, a lokacin kuma ya fahimci ashe duk abin da ya faru mafarki ne ba gaskiya ba. Gani kawai na yi ya ɗaga hannu sama yana ambaton "Alhamdulillah, Allah kar ka jarabce ni da rashin wannan baiwar taka." Jannati, lafiya kuwa? Cikin dim light ɗin da ke master room ɗin ya kalle ta tare da sakar murmushi. Babu komai. Na girgiza masa kai da sauri. Haba, yaushe muka fara irin haka da kai? Ina fa lura da kai yinin yau baki ɗaya baka cikin walwalarka kamar yadda ka saba kasancewa. Tambaya ta fi dubu na yi maka kuma sai ka ce you are okay. Yanzu gashi a cikin mafarki sai faman sheshshekar kuka kake kana sambatu. Kuma ka ce min babu komai? Kwantar da hankalinki. I will tell you insha Allah, amma mu bari zuwa da safe. Promise? Sure Habibti. Ok, ka koma ka kwanta, amma menene ka kakkaɓe shi? Yanzu 1:37 AM. Insha Allah nan da 1 to 2 hours zan tashe ka muyi sallah mu fara gabatar ma Ubangijinmu ya share mana kukanmu. Yadda kika ce haka za a yi. Ina lura da shi tunda muka fara breakfast ɗin bai ci wani abin kirki ba, sai jujjuya spoon ɗin da yake a plate kawai. Sai mun haɗa ido da shi tukunna yake waskewa ya yagi abincin ya kai baki. Jannati, me yasa kai da kanka kake neman saɓa alƙawari ne? Me yayi zafi ne da har kake yin wasu abubuwa yake hana ka wasu abubuwa masu muhimmanci a rayuwarka, bayan kai ne ke ba wani shawara akan hakan? Kayi haƙuri, koma me ya dame ka ka bar ma Allah, shine mai maganin komai. Insha Allah. Yayi ɗan jim yana kallo na, nima ɗin shi nake kallo. Ina kallon sa da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, Habibti, dan Allah kina so na? Tambayar ta matuƙar bani mamaki da ɗaure min kai.